Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato daga cikin matanku da 'ya'yanku, Allah ya ce aduwwa lakum fazaruhum, ku magautanku ne, ku tsawatar musu. Ma'anar wannan a wajen bin Allah, lokacin da musulunci yake sauka, Qur'ani yake sauka, an samu matsaloli. Mutum yana son ya karɓi musulunci, yana ɗarɗar saboda matarsa da 'ya'yansa, ko ya karɓa yana so ya hijira, matar ta hana shi ko 'ya'yansa hana shi. To sai Ubangiji ce wayannan fa maƙiyanku ne, ku tsawatar musu, ku kiyaye su. To so da aka suka dinga rabuwa da su kawai, suka dinga tafiya hijirarsu kawai. To harkar rayuwa ita ma, Annabi alaihi salam ya ce alwaladu majbanatun wa mabkhala, majbana wa mabkhala. In kana neman tushen tsoro da tushen rowa, to shine da. Duk wanda yake da wannan, ba Allah ne taimake shi ba, duk abin da ya samu na hanyar Allah zai dinga sara na da bakin gaci, na ganin kar ya bar wa ƴaƴan kai tafi ya bar ƴaƴansa ba wani abu, to sai dinga riƙe hannu. Majibana kuma shine in gurin yaƙi ne, sai na ganin gudun kar ya je a kashe shi, ɗansa ya zama maraya, da shi ma an gama. Majibana wa mabkhala, ita ma matar haka. To lokacin da abubuwa suka rikice, aka yi wa musulunci ca, zamanin su na Umar radiyallahu anhu, ya dinga cewa a tafi duk garin da aka je a roƙi mutan garin sun ga Allah su shiga cikin runduna. To abin yayi yawa, sai da aka to aka dinga yi. Wannan shine kiyayyar, shine magau suke zama magautan. Ko a yanzu in za su hana ayyukan alheri, su hana iyayensu, suna ciki. Ko uba ya waƙafi ya bari 'ya'ya su sai sun tayar, suna ganin an cinye musu dukiya, to yana ka cikin magauta. Shi yasa ake cewa mutum ya tashi addu'a, wadda za ga mutum yana addu'a Allah ka yi man maganin mukiya a halika ada'i, sai ka ce to gaira auladi wa azwaji. Sai ka toga cewa Allah banda mata na da 'ya'yana, duk suna cikin mukiyanka. In ya tashi zai sharɗe maka su, sai ka iya ba ka ba har su zai hada suna mukiyan naka, sai ka ware su, dan su sharri ne labudda minhu. Sai ka kiyaye. Are kuwa. To shine wannan.